الرجيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 8 da watan Rajab, shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 20 da watan 1, shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Surat Ali Imran, aya ta 64. Wannan shine majalisinmu na 17 a cikin wannan sura, majalisinmu na 85 a wannan masallaci. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah maɗaukakin sarki: inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah maɗaukakin sarki yake cewa lalle misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, sannan kuma ya ce da shi ya kasance, sai ya kasance. Wannan kalma ita ce ta samar da Annabi Isa alaihi salam. Alhaqqu min rabbik, Allah ya ce gaskiya fa daga wurin Ubangijinka take. Fala takun minal mumtarin, ga ka kasance cikin waɗanda za su zamantowa masu shakka game da lamarin Annabi Isa da kuma sauran abubuwan da ake labarta a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce faman hajjaka fihi, duk wanda yayi jayayya da kai cikin lamarin Annabi Isa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan a hujjoji sun zo maka na ilimi, bayan abun da ya zo maka na ilimi daga wurin Allah, fa qul ta'alu, sai ka ce waɗannan mutanen su zo, nadaw abana ana wa abna'akum, za mu kirawo ɗiyanmu su ma su kirawo nasu, wa nisa'ana wa nisa'akum, za mu kirawo matanmu su ma su kirawo nasu, wa anfusana wa anfusakum, za mu zo da kanmu su ma za su zo da kansu, summa nabtahil, daga nan mu yi doge akan ibada, akan addu'a, fa naj'al na'latallahi alal kazibin, mu sanya tsinuwar Allah akan wanda suke maƙaryata ne. Wannan ita ce aya ta mubahala wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wafdu Najran akan ta, cewa su zo ayi addu'a tsinuwa idan dai su ne suke akan gaskiya ko kuma shi ne yake akan gaskiya. Waɗannan mutanen suka ƙi zawa ayi mubahala, suka yanke cewa za su bayar da jizya. Daga nan Allah yake cewa inna haza, lalle wannan labari da aka baka, Lahuwal qasasul haq, issoshi ne na gaskiya wanda Allah ya ba da. Wa ma min ilahin illa Allah, kuma ba wani abin bauta bisa cancanta sai Allah. Wa inna Allah lahuwal azizul hakim, sannan kuma Allah shine mabuwayi wanda yake da hikima. Fa in tawallau, idan sun ka juya baya akan karɓar gaskiya, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, Allah shine mafi sani akan waɗanda suke maɓannata. Wannan shine abun da aka labarta, sannan kuma aka kawo hujjoji duk wanda suke nuna cewa Annabi Isa ba wani ne ba sai dai bawa ne na Allah, shi ma yana kira zuwa akan bauta ma Allah, bauta wadda take ita ce ta gaskiya. Idan mutanen sun ƙi miƙa waya, sun ƙi biyar gaskiya, to wannan su ne maɓannata. Idan kuma sun ba da goyon baya akan haka, su ma suna tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kira waɗannan mutanen akan haka. Qul ya ahlal kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم، تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا، ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا، ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Na'am, Allah ya ce kul ya ahlal kitabi, ka ce ya kuma abuta littafi, ta'alau ku zo ila kalmatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wadda za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na abu da illallah, gan mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, gan mu haɗa sa da kowa a wurin bauta, wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, ga waɗansu su ɗoki waɗansu mutane ababen a ubangizanta koma bayan Allah. Fa in tawallau, idan suka juya baya, wa qulu shahadu bi anna muslimun, ku ce mu shaida akan cewa lalle mu masu miƙa wayan mu ne ga Allah, mu musulmi na. Ibn Kasir alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa wannan fa kira ne gaba ɗaya na ahlul kitab da Allah ya ce manza Allah yayi. Wannan ya kumshi Yahudawa, ya kumshi Kiristoci, sannan kuma wannan yana nuna cewa abunda za a kira zuwa a kansa to kalma ce ta adalci, kalma ce wadda da mu da su mun tafi akan daidai, kalma ce wadda take annabawa da manzanni akan ta suka haɗu, kalma ce wadda babu saɓani akan waɗanda suke mabiya gaskiya ne akan ta, kalma ce wadda maƙiya ba su so, kalma ce wadda duk wanda yake ɓatacce to shine ba zai bi ta ba, kalma ce wadda take ta musamman, duk wanda ya kama ta shine yake akan gaskiya, wanda bai kama ta ba lalle yana akan kuskure. Dan haka wannan kalma Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul kace ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, Yahudawa da Nasaru kenan, ta'alau ku zo ila kalmatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wadda za ta daidaita tsakaninmu da ku. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullah ke cewa wannan adalci ne a cikin zance, wal insafu bil jidal, sannan kuma abokin husuma an yi masa adalci, an ce ka zo mu taro akan abin da yake daidai wanda zai daidaita ni da kai. Ni ba zan ce na fi ka ba, kai ma ba za ka ce ka fi ni ba. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su gaba ɗaya, ya fi ma wanda ba su ba, amma Allah ya kira su akan cewa ka ce musu su zo zuwa ga wata kalma wadda za ta daidaita tsakaninku, wadda za ta haɗa ku, ku kasance da ku da su duka ɗaya. Wannan yana nuna al'insaf, kamar yadda Imam Nasir Sidi yake cewa a cikin magana da mutum zashi magana ta adalci, wadda ba wani wanda zai ganin cewa ni na fika. A'a, kalma ce da za ta daidaita tsakaninmu. Wace kalma ce? Allah ya ce Allah na abu da illallah, Ka ce mu zo mu bauta mu Allah kaɗai, gar mu bauta mu kowa sai Allah. Wannan kalma ce da za ta haɗa tsakaninmu, wala nushrika bihi shay'a, kuma gan mu haɗa Allah da kowa a wurin bauta. Idan mun yi haka, duk mun kasance guda kenan. Idan kuma waɗansu suka juya baya, ya nuna su ne ba sa son gaskiya. Wannan yana nuna cewa wala nushrika bihi shay'a, gan mu haɗa Allah da kowa a wurin bauta. La wasanan, ba za a bauta ma gumukka ba, wala sanaman wala saliban, ba za a bauta ma cross ba, wala tagutan, kuma ba a bauta ma dagut, duk wanda yake koma bayan Allah na, wala naran, kuma ba a bauta ma wuta, wala nabiyan, babu wani annabi da za a zauwa a bauta ma, walal jin, ba wani aljani da za a bauta ma, walal mala'ika, ba wata mala'ika ko wani mala'ika da za a bauta ma, wala shay'an, ba wani abu wanda za a bauta ma, bal nafridul ibadati lillahi wahdahu la sharika la, sai dai mu kadaita bauta ga Allah wanda yake shi kadai ne ya cancanta a bauta ma. Wannan shine abin da manzo Allah ya ce ya kira Yahudawa da Nasaru da duk gaba ɗaya al'ummar duniya a kansa. Allah na abu da illallah, ba za mu bauta ma kowa ba sai Allah. Sannan kuma wala nushrika bihi shay'a, gan mu hada shi da kowa a wurin bauta, gan muna bauta mu Allah kuma akwai wasu ababe da muka dogara da su, su ma muna bauta musu, shi ma wannan gan mu gaba ɗaya. Sannan kuma abu na uku, wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, ga wasu su ɗauki waɗansu ababe sun maida su ubangizin ne koma bayan Allah, shi ma ga ai haka. Wannan yana nuna duk wani wanda za a ɗauka a masa biyayya, ko da biyayyan nan tasa za a saba ma Allah dan shi a masa biyayya, wannan an maida shi wani ubangiji shi ma. Da haka Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah yake cewa a wannan gaba, ai la nattabi'u fi tahlil shay'in aw tahrimuhu illa fi ma halahu Allah. Ba wani abu da za mu biya akan haramun na wani ya ce mu aikata, ko kuma halal na wani ya haramta muna, gan mu yi suke mu aikata haka. Wannan kuma yana daidai da farar Allah akan cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah yake cewa waɗannan mutanen sun riƙe malamansu, sun riƙe masu bauta akan a cikinsu arbaban min dunillah, sun ɗauka su ababen bauta koma bayan Allah. Wannan ayar da ta sabko, Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ai Alqur'ani ya musu ƙarya, su ba sa bauta ma waɗannan malaman nasu, ba sa bauta ma masu ibada daga cikinsu. Alqur'ani kuma ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, shin waɗannan malaman naku, waɗannan ma mutanen kirki daga cikin ku ba su halitta muku abin da Allah ya haramta kuma ku karɓa? Suka ce eh. Ba su halitta muku abin da Allah ya haramta shi ma ku karɓa? Suka ce eh. Manzo Allah ya ce fa zakal ibada, wannan shine ibada. Allah ya ce ga ai kaza, wani ya zaka ya ce ma tai ka aikata, wani ya ce Allah ya ce ai kaza, wani ya ce maka gakkai. To idan kan ma wannan mutumin biyayya akan haka, wannan shine ake nuhi da ibada. Dan haka aka sayya wannan kalma a nan, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ga wani ya zaka ya ce maka wanga abu ka tai ka aikata kuma Allah ya haramta dama. Ga wani ya zaka ya ce maka wanga abun ka aikata kuma bayan Allah ya haramta, ko kuma ya ce maka gakka aikata bayan Allah ya ce ai. Idan ka yi haka ka masa biyayya, to lalle ka ɗauka kamar abin bauta. Sannan kuma manzo Allah ya ambata mana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya da za a mu wani mutum idan ya ce a zo a saba ma Allah, komi girmansa, ko ya kasance uba ne gare ka, ko uwa ce gare ka, ko mami yake, idan ya ce ka saba ma Allah, to wannan ba mahalli ba na a masa biyayya, za a saba masa komi girmansa. Allah kaɗai za a ma bauta, Allah kaɗai zai iya halittawa abi, zai iya haramtawa a hannu, wannan kuma shine yake daidai. Allah yake cewa Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Gar ku bauta ma kowa sai Allah, gar ku hada Allah da kowa wurin bauta, ga waɗansu ku ɗaukasu ubangizai koma bayan Allah.
Fa in tawallau, idan kuka juya baya akan wannan abun da ake kiran ku akai, kuka ƙi zawwa mu zama daidai da ku a cikin wannan, wannan kuma shine abun da aka turo dukkan annabawa su yi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut tagut. Allah ya ce hakikan mun tura a cikin kowace al'umma manzo. Wannan manza abun da ya zaka yana cewa al'umma su yi shine abota ma Allah shi kadai wanda ya cancanta abota ma, a kauce ma bauta wani abun da ba Allah ba, shine tagut. Wannan shine risalar gaba ɗayan manzanni. Haka zaka ji annabi Nuh, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Haka zaka yi taji a cikin risala ta annabawa wanda Allah madaukakin sarki ya turo su. Allah yake cewa fa in tawallau, idan suka juya baya suka ƙi zawwa akan wannan kalma wadda take daidaita tsakaninmu da su, fa qulu, ku ce, ishhadu, ku shaida, bi anna muslimun, mu masu miƙa wuya ne muke ga Allah, sannan mu musulmai na. Wannan haka Allah ya ce, manzo Allah ya ce da su, idan suka juya baya akan karɓar wannan kalma ta la ilaha illallah, to lalle su shaida akan cewa mu masu miƙa wayan mu ne ga Allah, mu musulmi na. Sannan wannan kalma ta la ilaha illallah ba kawai ka furta ta ne ba da baki kaɗai yake abun so a wurin Allah. A'a, ba furtawa ba ne ba ga baki kaɗai ake so, zaka furta ta kuma kayi aikin da wannan kalma ta lizimta maka. Kamar yadda mai Kashifu Shubhat yake cewa a cikin littafinsa, da furta ta ne kaɗai za a yi, to da mushrikai su ma sun furta, da sun ce la ilaha illa ba shikenan ba, sun ga cewa wannan abun zai gusar da komi, ba za a yaƙe su ba, to ba su ambaci haka ba saboda sun san idan sun ce la ilaha illallah, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, to babu wani abu kamar da za a bauta ma. Dan haka suka ƙibi. Su kuma suna ganin cewa alaj'alul alihata ilaha wahida, ko za a maida abin bauta guda ɗaya ne za a bauta ma. Inna hada, menene suka ce? La shay'un ujab, wanga abin mamaki na, a ce abu guda kaɗai za a bauta ma, to akwai mamaki a cikin haka. To kenan kaga yana nuna cewa ba lazumi ba ne kaɗai mutum ya ce la ilaha illallah, a'a, sai ya tabbatar da abun da la ilaha illallah ta kumsa. Wannan la ilaha illallah idan mutum ya ambace ta, na farko zuciyarsa za ta ƙudurce, sannan na biyu harshensa bayan ya gai, sannan kuma yana aikin la ilaha illallah, ya zamanto mutum nagari musulmi wanda yake na musamman. Wannan shine abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni ya kira Yahudawa da Nasaru da duk wanda suka hau manhajinsu akan cewa su zo a kama Allah a bauta mai shi kadai, ga a haɗa shi da kowa wurin bauta, kuma da abi goyon bayan wani ko ma wane ne akan a saba ma Allah. Allah ya ce idan suka juya baya, ka ce da su lalle ku kun miƙa wuyanku da Allah, ku musulmi na. Haka ake so mutum ya kasance a ko'ina yana tallata musuluncinsa. Mu a matsayinmu na musulmi ga abun da muke gani, haka ya kamata duk inda kake kai a matsayinka na musulmi ka nuna musuluncin kai na gare ka, ka nuna mizarka ta musulunci, ka sa kaya na musulunci, ka yi mu'amala irin ta musulunci. Haka ake so ka kasance. Ba za ka kira mutane ba zuwa ga abin da yake daidai su kawo musulunci sai in kai ka tarbiyantu, ka tabi'antu da tabi'o'i na musulunci. Musulunci ya haɗu a cikin ƙasashe daban-daban na duniya ba ta hanyar makami ba, sai dai ta hanyar mu'amala mai kyau da musulmi suke yi. Wa ya ce ku yi wannan mu'amala? Musuluncin mu ya ce mu yi, don haka mutum zai ce ai na kama musuluncin tunda yana sa a zamanto mutum nagari. Wannan yana nuna cewa lalle musulmi mu shiga taitayenmu, mu gyara tabi'o'inmu, mu gyara halayenmu, don mu ja hankalin waɗanda ba musulmi ba akan su karɓe wannan addini na musulunci. A Imamu Tantawi a cikin tafsirin sai yake cewa haza, wannan abun da aka ambata a cikin wannan aya, wa tu'tabar hadhihi al-ayatu al-karima min ajma'il ayati allati tahdi an-nas ila tariqil haqq. Ana kilga wannan aya da muka karanta cikin ayoyi wanda suke mayya, wanda suke kiran mutane zuwa a kama hayya ta gaskiya, bi usulubin mantiqiyyir rasin, da wani usulubi wanda yake mai kyau mai daɗi. Ka duba fa ka gani, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah.
Ka ce, ya ku ma'abuta littafi, ku zo zuwa ga wata kalma wadda za ta daidaita tsakaninmu. Wace kalma ce? Gan mu bauta mu kowa sai Allah, sannan kuma gan mu haɗa sa da kowa a wurin bauta, gan mu ɗauki waɗansu ababe a arbab, ubangizan ne koma bayan Allah. Kashi yadda Alƙur'ani yake kawo wannan usulubi mai kyau, sannan Allah ya ce fa in tawallaw fa qulu shadu bi anna muslimun. Imam Tantawi da sauran malamai suka ce shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin risalolin da ya tura ma shugabannin duniya, ya tura ma masu mulki na duniya, ake sanya wannan aya a cikin leturukan da manzo Allah ya tura ma shugabannin duniya, yana kiransu zuwa ga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen shekara ta shida, farko farkon shekara ta bakwai, ya rubuta leturuka wanda ya ba da a kai ma shugabannin duniya, yana kiransu zuwa ga musulunta, yana kiransu zuwa ga musulunci. Daga waɗannan risaloli kuma sun kasance kusan risala guda 15 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ma shugabanni ne na duniya. Daga cikin su akwai Hirqal. Hirqal wanda ya kai masa wannan risala shine Dihiya Alkalbi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga abun da yake cikin wannan letirkin da manzo Allah ya baisa ya kai mu wannan Hirqal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Muhammadur Rasulullah ila Hirqal Azimur Rum. Salamun ala man ittaba al-huda. Amma ba'd, fa inni ad'uka bi di'ayatil Islam. Aslim taslam. Yu'tika Allahu ajraka marrataini. Fa in tawallaw fa inna ma alayka ithmul yarithiyin. Wa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Wannan shine letarkin da manzo Allah ya sa aka rubuta aka kai ma shugaba na Rumawa. Ga abun da ke cikinta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Min Muhammadur Rasulullah, daga Annabi Muhammad manza Allah, ila Hirqal azimur Rum, zuwa ga Hirqal wanda yake shugaba na Rumawa. Salamun ala man ittaba al-huda, tsira da aminci su tabbata akan wanda ya bi shari'a. Amma ba'du, bayan haka, fa inni ad'uka, ni ina kiranka, bi ayatil islam, ka kama musulunci. Aslim taslam, ka musulunta zaka kuɓuta. Yu'tika Allahu ajraka marrataini, Allah zai baka ladarka kaso biyu a riƙon Annabi Isa ya kai a matsayinsa na Annabi da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaita, idan ka juya baya, fa inna ma alayka ismul arisiyin, wannan zunubi na waɗanda suke magoya bayan ka duk yana akan ka, saboda in ka musulunta mutane da yawa za su musulunta ta ƙarƙashin ka. In kuma ka kiya, duk zunubi wanda bai musulunta ba yana akan ka. Sannan manzo Allah ya cika da wannan aya, wa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ƙarshe. Kaga tana cikin ayoyi wanda aka rubuta a cikin letarkin da aka tura ma Hirkal. Haka Kisra shi ma, Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Muhammadur Rasulullah ila Kisra azimu Faris. Salamullahi ala man ittaba al-huda wa amana billahi wa rasulih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ad'uka bi ayati Allahi azza wa jal fa inni ana rasulullahi ila an-nasi kaffa li'undira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu ala al-kafirin. Fa aslim taslam, fa in abaita fa in ana ismul majus alayka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka rubuta masa wannan letter, shi ma aka kai masa. Haka aka yi ta rubuta ma shugabanni na duniya. Wannan yana nuna cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon da Allah madaukakin sarki ya masa hukunci akan ya isar. Dan haka ya isar da manzancin gaba ɗaya. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka fa in lam taf'al fa ma ballagta risala. Manzo Allah gaba ɗaya ya isar da waɗannan ababen, ya kira su gabanin duniya gaba ɗaya zuwa ga musulunci. Waɗansu sun musulunta, waɗansu ga ƙi musuluncin, sai da aka zaka aka ci su da yaƙi, aka ci su gaba ɗaya, aka kamo wasu daga cikinsu, aka mai da ƙasashensu su kasance ƙasashe ne na musulunci. Wannan yana nuna aya ce wannan mai girma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sanya ta a cikin rubutun da ya tura ma shugabanni na duniya.
Daga nan sai Allah yake cewa ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Na'am, Allah yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahima, me yasa kuke jayayya game da lamarin Annabi Ibrahim? Wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'dihi, kuma ba a sabkar da at-taura ba da injila sai bayan sa. Afala taqilun, shin ba ku hankalta akan abin da kuke gai? A wannan aya ta sabka ne bayan Yahudawa da Kiristoci sun yi jayayya, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya hikaito a cikin tafsirinsa a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rigimar ta faru tsakanin Yahudawa da Kiristoci, kowane suna jayayya akan cewa Annabi Ibrahim nasu na. Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim ai ba Yahude ne kuma Yahudanci yayi. Kiristoci suka ce Annabi Ibrahim Kirista ne kuma Kiristoci yayi. Kaga rigima ta barke. Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi ka ce da su ya ahlal kitabu, ya kuma abuta littahi, lima tuhajjuna fi Ibrahima, me yasa za ku rigima game da cewa Annabi Ibrahim naku ne ku Yahudawa ko kuma naku ne ku Kiristoci? Wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di, kuma at-taura da injila ba a sabkar da su ba sai bayan sa. Afala taqilun, ba ku da hankali? At-taura ta sabka bayan wucewa Annabi Ibrahim da shekara 1000. Injila ta sabka bayan wucewa Annabi Ibrahim da shekara 2000, kamar yadda Imam al-Baghawi yake cewa a cikin tafsirinsa. Kaga akwai rishin hankali, wanda kandan a saukar da attaura da shekara 1000 ya bar duniya, ko kandan a saukar da Injila da shekara 2000 ya bar duniya, ta ya za a ce Yahudanci yayi ko kuma Kiristanci yayi? Kaga akwai rishin hankali cikin waga magana ko? Mutum ne ya mutu da shekara 1000 kuma ka ce ai wannan mutumin naka na kuma ka gan shi mabiyinka na. Kaga akwai rashin hankali. Wannan yana nuna cewa ba su da hankali. Da aka Allah ce afala taqilun, shin ba ku da hankali? Ka ce Annabi Ibrahim yayi Yahudanci, wa ya gaya maka? Bayan saukari a taura da shekara 1000 Ibrahim ya bar duniya. Kai kuma Kirista da kace Annabi Ibrahim naka ne, shi ma bayan saukar Injila da shekara 2000 ya bar duniya shi Annabi Ibrahim. Dan haka wannan lamari yana da buƙatar masu hankali su tantance abin da yake daidai. Wannan kalma ba ma a ce ƙarya suke ba, ba su da ma hankali. Mutum zai iya ƙarya akan abin da tana yiwa akwai ɗan ƙamshin gaskiya ciki, amma akwai rashin hankali to babu gaskiya gaba ɗaya. Kai bayan shekara 1000 ka ce naka ne, ba kuma haɗu ba da shi ba, ba a ma zancen haɗuwa. Inda da shekara 1 ne ko biyu sai a ce tana yiwuwa ko haɗu, amma shekara 1000 ba ƙanana ne ba, ko kuma ku Kiristoci shekara 2000 ba ƙanana ne ba. Don haka Imamu Nasiru Sa'idi yake cewa wannan abun da aka ambata a cikin wannan aya yana nuna tarihi, yana nuna ga maƙaryaci ga wanda yake mai gaskiya. Idan ana karatun ilimin tarihi ana iya gane ƙarya da abin da yake gaskiya. To kaga inda ba a tarihi ba, ba za a iya gane cewa ba Annabi Ibrahim yayi. Annabi Ibrahim da sun ce ba Yahude na, Annabi Ibrahim da Kiristoci sun ce ai Kirista na. To nan kaga ya nuna cewa Allah ya ce aw ma unzilatu tauratu wal injilu illa min ba'di, ba a sabkar da at-taura ba da injila sai bayan sa. Kenan ya nuna mi? Ya nuna tarihi. Da shekara 1000 at-taura aka sabkar da ita bayan ya mutu, da shekara 2000 aka sabkar da injila bayan ya mutu. Wannan yana ƙarfafa mutum ya yi karatun tarihi. Idan mutum yana karanta tarihi to lalle zai iya fuskantar abokan gaba, zai iya gane abin da yake na gaskiya ya ambace sa kuma ya kafa mu wanda bai karanta tarihi ba hujja. Don haka ba wanda suka kai littattafai na tarihi a cikin duniya gaba ɗaya kamar musulmi. Musulmi su suke da tarihi na ƙwarai, suka rubuta littattafan tarihi na ƙwarai. Don haka jan hankali ne Imamu Nasir Sa'idi yake mana a ƙarƙashin wannan gaba da take nuna ƙaryar Yahudawa da Kiristoci da rashin hankalinsu, amma kuma idan an dubi tarihi. Da haka tarihi yana da kyau a ce ai himmantu akan tarihi na gaskiya. Don haka ke da kuma mustalahu tarih, Akwai ilimi ne yadda za a iya tace tarihi, ko a ce usulul tarih, yadda ke da kwai mustalahul hadis ko usulul fiqh ko mustalahul fiqh, akwai usulul tarihi ko kuma mustalahul tarih. Ya ake tace tarihi, ya ake karatun tarihi, me yasa mutane suke karanta tarihi, me yasa ya dace a riƙa ba da himmantuwa akan tarihi? Saboda a gyara al'ummomin da suke zawwa ko wanda ake rayuwa a cikin su. Idan aka dubi tarihin al'umma gaba ɗaya, aka ga ga wani abu da ya gyara al'umma, to lalle kuma in kuka riƙe sa da iko Allah za ku gyaru. Idan kuma aka ga ga wani abu da ya ɓata al'umma, to kuma in kuna akai kuma zai ɓata ku. Dan haka a cikin Alƙur'ani wurare da yawa ake cewa fa kaifa kana aqibatul mujrimin, ƙarshen mujrimai ga yadda ya kasance. Saboda mi? Saboda tarihi ya nuna duk wanda yayi wannan abun zai kasance ɓatacce, kai ma in kai za ka kasance ɓatacce a kowane zamani ko ka kasance. Dan haka ya kamata a al'umma muhimmantu akan karatun tarihi. Musulunci yana da littattafai manya wagaga a cikin tarihi. Daga cikinsu wanda ya kamata mu nema akwai Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. Ibn Kasir mai tafsiri kuma yana littafin tarihi, yana da wannan littafin sa na tarihi, kaga mujalladin sa na ɗaya da na biyu da hannuna, irin haka ke da kwai haɗa 14. Ya kamata ka nemi sa karanta daga farko sai ƙarshe. Sunansa Albidaya wan Nihaya, farko da ƙarshe. Farko da sunan littafin kenan, farkon abin da aka fara yi da ƙarshe, komi akwai a cikin wannan littafin nasa. Mujalladi 14 ka samu ka karanta a cikin wata ɗai, ka zama malamin tarihi. Akwai Tarihul Islam wa Wafayatul Mashayikh wala Alam na babban malami Imam Zahabi, mujalladi ne 50 gare sa, mujalladi 50 gare sa. Ya kamata shi ma ɗalibai ilimi a samu a karanta irin wannan ɗaiɗai haɗa 50 ke da kwai, ka samu ka karanta shi ma a cikin wata 2, ka kasance malamin tarihi. Wannan sunansa Tarihul Islam wa Wafayatul Mashayikh wala Alam. Yake dariya. Akwai littafin Ibn Asir na Alkamil fit Tarikh, mujalladi 10 na shi bai da yawa, ɗaya biyu zuwa 10, ka karanta shi ma a cikin wata ɗaya, ka zamanto malamin tarihi. Akwai Tarihin Madinatu Dimashq na Ibn Asakir, mujalladi 72, ka samu shi ma ka karanta a matsayinka na ɗalibin ilimi, zai fa'idantar da kai a cikin rayuwa. Mujalladi 72 shi ma wannan ba yawa bake gare sa. Akwai littafin Yusuf ibn Tagari Albardi, sunansa Luzumuz Zahira fi Mulukil Misra wal Qahira, shi ma mujalladi 10 na baya da yawa. Akwai kuma Akhati fi Akhbar Garnat na, akwai Tarihi Khalb duka na Ibn Asakir. Sannan kuma akwai Siyar A'lamun Nubala na Imam Zahabi, wanda shi ma kuna jin sa. Wannan ɗaya daga cikin mujalladan sa nake a hannuna, Siyar A'lamun Nubala, mujalladi 28, shi ma ka samu ka karanta. Kaga ka samu littattafai na yau ko? Akwai Tahzibul Kamil fi Asma'ir Rijal na Imam Al-Mizzi, mujalladi guda 70, shi ma ka samu ka karanta, yana da kyau a gare ka. Akwai Al-Wafayatul Wafayat Fawatul Wafayat Ibn Lalakan. As-Sakhawi yana da littafin Ilamu bi Tawbik Liman Dhamma Tarikh. Wannan littafi mai kyau na mujalladin sa kusan shi ma 30, ka karanta. To kaga in kana da waɗannan littattafai da za ka karanta tun a yau za ka fara, ba za ka tafiya kallon kokowa ba, ba za ka tafiya kallon kan ba, ko ba za ka tafiya ba kallon rawar disco, saboda kana da littattafai a gaba gare ka wanda za karanta, kuma duk kai na suke jira a matsayinka na musulmi, saboda wanda ba musulmi bai ma san da su ba, kai ne ka san da su kenan, kai ne za ka karanta. To aƙalla dai ko da wannan dai mai mujalladi 14 ka samu ka karanta kan dan sati mai zawwa. Allah ya ba mu iko. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ahlal kitab, dan kuna matasa na nake wannan zancen, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahima, me yasa za ku jayayya game da lamarin Ibrahim? Wa ma unzilat at-tauratu, kuma ba a sabkar da at-taura ba, wal injilu, ba a sabkar da injila ba, illa min ba'dihi, sai bayan ya wuce. Afala taqiluna, ba ku hankalta ne? Wannan fa ai abin rashin hankali ne. Dan haka yana nuna cewa waɗannan mutanen su yi rigima ne akan abin da ba su da ilimi akan sa. Dan haka Allah yake cewa ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am, Allah yake cewa ha antum, ku waɗancan, ha'ula'i, ku dai kukin, hajjatun fi ma lakum bihi ilm, kun yi rigingimu akan abun da kuke da ilimi akan sa. Walima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, me yasa kuke rigima ga abun da ba ku da ilimi akan sa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masanin komai, ku kuma ba abun da kuka sani. Wannan aya ƙara martani ne akan Yahudawa da Nasaru da suke rigima akan lamarin Annabi Ibrahim. Allah ya ce ha antum haula'i, ku waɗancan, ku dai ku da ku ake, Yahudawa da Kiristoci, hajajtum fi ma lakum bihi ilmun, kun yi rigima akan abun da kuke da ilimi akan sa cikin lamarin addinin ku, kuna da ilimi akan sa, dan haka kuna iya ku kafa rigima akan haka. Ko kuma cikin siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda siffofinsa sun zo a cikin littafan ku gaba ɗaya, sannan siffofin sahabbansa sun zo a cikin littafan ku gaba ɗaya. A cikin Attaura akwai haka, a cikin Injila ma akwai haka. Daga cikin siffofin da suka zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, sun san duk abun da yake na manzo Allah ne, har ake ce musu ta'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzo Allah kamar da suka san ɗiyansu na cikin su. Sannan kuma siffofin sahabbansa haka da aka ambacewa Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai aka ce mi simawun fi wujuhihim min asri sujud zalika masluhum fit tawrati wa masluhum fil injil. Wannan shine misalin sahabbai a cikin Attaura, sannan misalin su a cikin Injila. Kaga sun san sifofin manzo Allah, sun san sifofin sahabban manzo Allah a cikin littattafan su, amma sun kibi. Saboda mi? Saboda Allah ya ce hasadan min inda anfusihim, saboda hasada wadda ta mamaye su gaba ɗaya. To wannan abun ma da ke cikin littafin su yi rigima akai. Dan haka Allah ya ce ku fa abun da ke cikin littattafan ku wanda kuka sani kun yi rigima a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, missa za ku rigima akan abun da ba ku da ilimi a kansa na lamarin Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim bai zo ba, a ya wuce a duniya, bayan wucewa a bayan Attaura da shekara kusan 1000 ya wuce, bayan wucewa bayan kandan azawa Injila da shekara 2000. To kaga wannan rigima ce akan abun da yake ba ku da ilimi a kansa. Kuma me yasa za ku yi rigima ku ce Annabi Ibrahim naku ne Yahudawa, ko kuma naku ne ku Kiristoci? Dan haka Allah ce wallahu ya'lamu, Allah shine masanin duk abun da yake a duniya, duk abun da ya faru da ma wanda bai faru ba. Wa antum la ta'lamun, ku ba ku san komai ba. Dan haka kuna rigima akan abun da babu hujja akan sa. To kaga Yahudawa suna da rikici mai tarin yawa. Mu ma suna iya ce muna, wa ya ce muku Annabi Ibrahim ba Yahudanci yayi ba? Kiristoci na iya ce muna, wa ya ce muku Annabi Ibrahim ba Kiristanci yayi ba? Sai mu ce Allah ya ce muna. Allah ya ce ma kana Ibrahimu.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Na'am, Allah ce ma kana Ibrahimu Yahudiyan, Annabi Ibrahim da ɗai bai taɓa zamantowa ba Yahude ba, wala Nasraniyan, da ɗai bai taɓa kasancewa Kirista ba, walakin kana hanifan musliman, sai dai ya kasance akan addini miƙaƙe, wa ma kana minal mushrikin, bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Kaga Allah ya raba garrama, wanda ya alamu wa antum la ta'lamun, to shine mu ya gaya muna. Yace mi ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai taɓa zamantowa ba Yahude ba, kana har abada bai kasance ba. To in ma bai kasance ba a baya, to kaga a gaba ba zai kasance ba kenan, saboda sai bayan ya wuce sannan aka ma samu Attaura. Wala nasraniyan, kuma Kiristoci, Annabi Ibrahim wa ma kana nasara, bai taɓa kasancewa ba nasara. Saboda mi? Saboda a baya bai kasance ba, a gaba ma ba zai kasance ba, saboda Injila ta sabka kandan ma bayan ya mutu da shekara 2000. Wannan yana nuna cewa hujja ta ƙare ma duk wanda za a kafa ma irin waɗanga hujjoji. Ba wani abu da zashi sai dai ya miƙa wuya. Allah ya ce walakin kana hanifan muslima, sai dai yana akan tafarki wanda yake miƙaƙe. Wa ma kana minal mushrikin, da ɗai bai taɓa zamantowa ba cikin mushrikai.
Kaga hatta ma da mushrikan Makka su ma ayat ta buge su gaba ɗaya. Ayat ta zaka ta musu me ake ce mana abun na a narke mutum gaba ɗaya, duka da Kiristoci da Yahuda da ke da mushrikai, duk wannan aya ta kore iddiayin Annabi Ibrahim da suke yi. Su ma mushrikan Makka suna iddiayin cewa su jikoki ne na Annabi Ibrahim saboda suna cikin tsatsa Annabi Ismail. To wannan ayat ta buge su su ma, wa ma kana minal mushrikin. A can ba mun karanta wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Da haka Allah ya ce fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sun yi imani da abun da kuka yi imani da shi to sun shirya. Idan kuma suka ƙi imani to su ne suke akan fada. Fasa ya kafikahumullah, Allah zai kare ka sharrin su, Allah ya kare mu sharrin su, wa huwa samiul alim. Da haka waɗannan hujjoji sun zo akan cewa Annabi Ibrahim bai taɓa Kiristanci, bai taɓa Yahudanci ba, sannan kuma bai taɓa zama Kirista ba, sannan kuma bai taɓa zamantowa mushriki ba. Wannan yana nuna ba wani abu da ɗan adam zashi sai dai ya bi ko kuma ya ƙi bi. Fa ma za ba'dul haqqi illa dalal. May yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu awliya'a min duni. Duk wanda Allah ya shiryar da shi to shine shiryayye, Allah ya shiryatar da mu. Duk wanda kuma Allah ya ba da ba za ka taɓa samu wanda zai shiryar da shi ba. To kaga wannan hujjojin dibai da Alƙur'ani yake ta kawo hujjoji daki komai da shi hankalin mutum sai ya gane. Suka ce Yahude ne, Kirista suka ce Kirista ne. Aka ce musu a'a, wannan akwai rashin hankali ku ce ba Yahude ne kuma bayan a taura da shekara 1000 sannan aka saukar da ita bayan ya mutu. Kuma Kiristoci haka, wannan akwai rashin hankali. Sannan kuma rigimar da kuka yi akan abun da kuke da ilimi ya kamata ku yi rigima. Wannan aya Imam Al-Qurtubi yake cewa kuma tana nuna ashe kana rigima akan abun da kake da ilimi akan sa. Wanda baka da ilimi to dakkare da kai rigima akan abun da baka da ilimi akan sa, ka nuna ga wanda ya sani a tambaysa. Dan haka rigimar da kuka yi akan lamarin Annabi Ibrahim ba ku sani ba, wa ya sani? Allah ya sani, kuma ya ce muna bai taɓa zamantowa ba Yahude, bai taɓa zamantowa ba Kirista, sannan kuma yana akan addini miƙaƙe, wa ma kana minal mushrikin, bai taɓa zamantowa ba a cikin mushrikai. To kaga kowa yana sai ya san Annabi Ibrahim ken ga da ake so, wanda Allah ya ce wattakazallahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗai. Kowa yana son Annabi Ibrahim, wai to na wane ne? Dan haka Allah ya ce inna aulan nasu bi Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Na'am, Allah ya ce inna aulan nasu, lalle mafi cancantan mutane bi Ibrahim da Annabi Ibrahim, lalladhina taba'uhu, wanda suka bisa, wa hadha nabiyyu, da wannan annabin, wallazina amanu, da wanda suka yi imani da shi, wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin lamarin mu'mine, Allah ya jibincin lamarin mu. Wannan aya an raba gardama akan Annabi Ibrahim na wane ne? Su sun ce nasu na Yahudawa, Kiristoci sun ce nasu na, mushrikai na Makka sun ce nasu na, ko kuma na wasu wurare a duniya. Kowa yana rigima akan Annabi Ibrahim nasa na. Wa zai raba gardama? Allah ya raba gardama akan cewa inna aulan nasib Ibrahim, lalle mafi cancantan mutane akan Annabi Ibrahim, wanda ya dace shi ce Annabi Ibrahim nasa na, allazina taba'uhu, wanda suka bisa. Yahudawa in kun bisa to naku ne, Kiristoci in kun bisa to naku ne. Allah ya ce wa hadhan nabi, da wannan annabin da ku zo kuna rigima wurin sa, nashi na. Allah da kansa ya ce Annabi Ibrahim na Annabi sallallahu alaihi wasallam na, kuma a wurinsa fa ake rigima. Suka ce wanda suka ce nasu na, waɗancan suka ce nasu na. Kun ga an bar annabi ko? To Allah sai ya ce Annabi Ibrahim naka ne, wa hazan nabi, da wannan annabin da kuka fidda cikin raba Annabi Ibrahim ke nashi ne. Kuma in kuka bi Annabi Ibrahim naku ne. Kiristoci da Yahuda duka in kuka bi sa naku ne. Sannan wannan annabin, kun ga ba a ce ba wanda Annabin da ya bisa, a'a, annabi ta aka wa hazan nabi, wannan annabi, Annabi Ibrahim nashi ne. Kun ga ba a ce fa in ma ya bisa, saboda a wasu wurare aka ce masa me? A summa auhayna ilaika an tabi millata Ibrahim hanifa. Sannan muka maka wahayin ka bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙe. Kaga Allah madaukakin sarki sai yake cewa wallazina amanu, da wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan Annabi Ibrahim namu na. Idan kaga Allah ya raba rigima gaba ɗaya, Annabi Ibrahim na wanda suka bi sana a cikin Yahudawa, na wanda suka bi sana a cikin Kiristoci, sannan kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam na, sannan kuma wallazina amanu. Imam Ibn Kasir yake cewa da sahabbai almuhajiruna wal ansar wallazina tabauhum ila yawmil qiyamah, da wanda suka bisa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a muhajirin da kuma al-ansar, sannan kuma da wanda suka bi tafarkin su har zuwa tashin alkiyama, in dai suna akan tafarkin musulunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi Ibrahim su ma nasu ne. Kaga wannan yana nuna gardama gaba ɗaya an kare ta akan wannan manhajin. Kenan duka ba wani abu da za a yi sai dai kawai a miƙa waya akan hukuncin Allah. Wallahu waliyul mu'minin, kuma Allah shine majibincin lamarin mu'minai. Duk wanda ya zamanto ya yi imani da Allah, Allah to shine majibincin lamarinsa. Allah zai kama lamarinsa, ya sanya ma lamarinsa albarka da karbuwa, sannan ba zai tozartar da shi ba. Sannan kasancewarka ka kasance wanda Allah zai jibinta lamarinsu, ka kasance kai ne kana cikin auliya Allah, to ana son ka cike ka'idodi guda biyu. Ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce ka ce lalle masoyan Allah ba wani abun da za su ji na tsoro lokacin hitar rayuwarsu, ba wani baƙin ciki da za su yi bayan sun bar duniya. Sai kamar ka tambaya su wane ne masoya Allah, su wane ne auliya Allah, su wane ne waliyan Allah? Tattali kamar babu ka. Allah ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Ka kasance ka yi imani da Allah, ka ji tsoron Allah, to ka zamanto waliyin Allah kenan. Zanca akwai alwilayatul khassa, akwai alwilayatul amma. Wannan wani zance ne daban na sufaye. Akwai alwilayatul amma, shine duk wanda yake da imani yake da takawa, to waliyin Allah ne. Akwai alwilayatul khassa, waliyai waɗanda suka kere waɗansu waliyai, kama waliyan da suka kere waɗanda suke da imani da takawa. Su wanga suna da imani da takawa da kuma sauran ababe wanda Allah ya ba su irin na karamomi da ake samu a wurin waliyai. To wannan kuma abu na wanda Allah kaɗai ya san sa. Allah ya samu zamanto waliyansa amu da kuma hasu gaba ɗaya. To Allah yake cewa inna aulan nasu bi Ibrahim, lalle mafi cancantan mutane ga Annabi Ibrahim, lallazina tabauhu, waɗanda suka bi sa. Duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wa Annabi Ibrahim a cikin ku, lalle ya zamanto mabiyi gare sa, a cikin Yahudawa ko a cikin Kiristoci. Wa hadha annabi, da wannan annabi, hada annabi, da wannan annabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ma haka, shi ma wanda yake koyi na yake bin Annabi Ibrahim. Wallazina amanu, da wanda suka yi imani da wannan annabi, su ne sahabbai da kuma wanda suka hau tafarkinsa har zuwa inin kiyama. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin lamarin mu'minai. To Allah ya jibinci lamarin mu gaba ɗaya. Na'am, sai Allah ya ce
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله، لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Na'am, Allah yake cewa wadda ta'ifatun min ahlil kitab, wasu tawaga daga cikin ma'abuta littafi sun yi burin law yudillunakum, da sun fatar da ku, Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda za su fatar sai dai kawunan su, wa ma yash'uruna, amma ba za su iya gane haka ba. Ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah, wa antum tashhaduna, bayan kuma kun shaida lalle gaskiya ne Allah yake gaya muku. Wannan kuma wani makirci na da Yahudawa suka kulla da Nasaru akan su batar da musulmai, Allah ya tona musu asiri kamar yadda za mu gani a darasi mai zawa insha Allah. Allah ya sa abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin ayyukan da muke yi, Allah ya sanya albarka a cikin garinmu da cikin ƙasarmu da gidajenmu gaba ɗaya, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya kare mu da sharri gaba ɗaya, Allah ya haɗa mu da duk abin da yake alkhairi na. Allah muna tawassuli da wannan karatun, duk wanda suke da buƙatu na alkhairi a wurin da kuma masu kallo a nesa da masu saurare a ko'ina, Allah ka biya musu buƙatunsu da namu gaba ɗaya. Duk abin da yake na tsari na Allah ka tsare mu da su gaba ɗaya, Allah ka taimake mu da taimakonka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.